نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، yau za mu tashi majalisi, za mu yi majalisi na 25 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau 25 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, 4 ga watan 4 shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 12 a cikin suratu Fatir insha Allah, amma za mu amsa tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan hajjiya ya ƙara wa malam lafiya, amin. Dan Allah a yi mana bayani akan masu itikafi suna fita wajen masallaci suna kama ruwa ko sayan wani abun buƙata. Ina so ya matsayin itikafi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Na'am, asalin ma'anar itikafi al-luzum, wa antum akifuna fil masajid, kuna luzimtar zaman masallaci. Ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, akifun ay mulazimun, wato kun lizimce su. Ma'anar itikafi lizimtar masallaci, yanda mutum ba zai fita ba sai dan buƙata wadda take fitar dole sai ita. Daga cikin fitar shine fita domin makewayi. Saboda haka waɗanda suke fita domin makewayi, ko da inda za su je yana nesa, idan ya zamanto inda za su na kusa ɗin akwai mashakka a gare su, ko kuma akwai rashin wadatar wurin tsuguno ɗin, to sai su tafi, babu laifi in sun je nesa. Wanda yake bil munasaba ɗaya daga cikin babban abin da yake damun mu kenan a nan masallacin, muna roƙon ƴan uwa a taimaka mana da addu'a, Allah ya kawo mana abin da zai warware wannan mushkila, musamman wato matsugunin mata. An rasa yadda za a yi a wasa'a a sami yalwa. Da yawa waɗansu daga cikin ƴan uwa mata sun shigo itikafi amma dole suka fita saboda rashin wadataccen makewayi. Saboda haka fita ɗin domin wannan babu laifi, ya halatta. Haka zalika idan fita ne domin mutum ya sai wani abu da yake buƙata, kamar ya fita don ya je ya sai abin da zai ci idan bai shirya yadda za a kawo masa ba. Sai dai sharaɗin wannan fitar ba za ka je nesa da yanda za ka iya samunta a kusa ba. Alal misali, idan za ka samu biyan buƙatar taka a nan wajen su 'yan uwa da suke bakin ƙofar masallaci, to ba za ka tsallake ka tafi can L&Z ko can tsallakenta ba, saboda sha'awar wani abu a can. Tunda wannan ta zamanto ta sha'awa ba ta buƙata ba. Buƙata babu laifi, mutum zai iya fita ya je ya sayayya, ya sayi abin da yake buƙata. To amma dukkan wata fita in ba wannan ba tana warware itikafi. Ko mutum ya tafi ta'aziyya, ko ya tafi bin jana'iza, ko ya tafi dubiyar mara lafiya, domin an ruwaito har Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shigo gida domin biyan buƙata yayin da yake itikafi, baya tambayar halin mara lafiya illa wa huwa marrun, face yana a tafe sai ya tambaya yaya wani da jiki, amma baya shiga dan ya je ya duba shi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ruwaito. Saboda haka a kiyaye wannan. Yana daga cikin kurakuran da masu itikafi sukan yi, su je su zauna a wajen masallaci. Harabar masallaci ba ta ɗaukan hukuncin masallaci, ba ta ɗaukan hukuncin masallaci. Dan haka fita waje daga haraba gwargwadon buƙata ne, buƙata ce za ta fitar da kai. Amma dan mutum saboda irin lokacin hantsi ɗin nan, a ɗan iskar hantsi ɗin da ake samu, mutum ya fita waje ya je ya zauna a ƙarƙashin bishiya, to wannan ya fita daga cikin wajen itikafinsa. Mun sha tambihi akan wannan kuskuren da masu itikafi suke yi, amma kuma sun ci gaba suna yi. Wannan kuskure ne. Mutum zai je ya warware ibadarsa ta itikafi, don wanda ya fita daga wajen masallaci har ya je ya zauna yana ayyukan ibada a waje, ko karatun alkur'ani ko nafila Ko ana karatu ya koma can waje ya je yana jin karatun, ko ana sallah ya koma waje ya je ya rinka yin sallah, bayan kuma shi yana itikafi da wajen itikafinsa a cikin masallacin, to wannan zai warware masa itikafinsa domin ya bar wajen da yake itikafi. Saboda haka a kula. In ya fita ya warware itikafin ya sake dawowa da wata niyyar, to a bisa kaulin Malikiya idan yayi sai yayi ramuwa, dan itikafi yana daga cikin ibadar da idan mutum ya fita daga cikin ta bai gama ta ba sai ya cika ta. Saboda haka idan ya shigo da niyyar cewa zai yi itikafin kwana 10, goman ƙarshe, sai wani abu ya taso sai ya fita, to sai ya idan ya dawo ba zai dawo ba ne akan wancan itikafi, sai dai idan ya dawo zai dawo da niyyar kan cewar zai sake wa'annan kwana 10 ne. Wannan itikafi za su sai ya cika shi, sai ya rama shi. Yana daga cikin abubuwan da idan mutum yana lizimtar sa yayi, yanda in ya yanke sai ya rama shi. Haka yake a mazhabar Malikiya, amma mazhabar Shafi'iyya sun fi kowa sauƙi. Mazhabar Imam Shafi'i wajen itikafi sun fi kowace mazahib sauƙi. Suna cewa ma zaka iya itikafi tsakanin azhar da la'asar, ka shiga kawai kai niyya. Saboda haka in ka fita ka gama sai ka sake dawowa, sai ya zama to a cikin goman ƙarshe ka yi itikafi watakila wajen sau 20. Kowace shiga ka zo ka zauna itikafi ne a mazhabar Shafi'iyya. Amma a mazhabar Malikiya ta fi dacewa da asalin itikafi, domin asalin itikafi kamar yadda ya zo a cikin sunna aƙallansa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shine mutum ya kwana. Hadisin Umar da ya ce ya yi bakancan cewar in ya a cewa zai yi itikafi a masallaci mai alfarma, zai kwana a masallaci mai alfarma yana ibada yana itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka cika bakancanka. To kaga a zahir wannan kwana yayi. To duk da yake a mazhabar Malikiya su idan mutum ya kwana din sun fassara wannan hadisin na Umar da cewa kwanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ya cika bakancansa yana nufin ya kwana tare da yininsa. Dan kwana ɗaya ana nufin kwana da yini, wato dare da yini. Saboda haka suka ce wannan shine akallan itikafi. Akallan itikafi ka kwana ka wuni, akallan itikafi kenan. To mazhabar Malik yafi wato a riko da asalin itikafi, shi yasa ma yake ganin sa ibada ce mai tsanani wadda ba kowa zai iya yi ba sai wanda ya shirya, sai wanda ya shirya domin ya kiyaye ka'idodinta. Kun san saban Allah ma yana warware itikafi. Yanzu mutane suna itikafi suna kallon Facebook, a cikin kallon Facebook nan ka je ka ga tsiraici, wannan saban Allah ne. A bisa zahirin magana kan cewar Allah ta'ala ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku rumbaci matanku alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Duk da yake wannan zahiri akan ma abin da yake ya halatta ne, amma aka ce mutum aka ce ya kaurace masa, to kuma suka gina akan wannan kan cewa dukkan abin da yake fita daga da'ar Allah ne yana warware itikafi. To kaga kamar cin naman mutane da giba da zage-zage da mutum ya kama cin mutuncin dan uwansa da sata da abubuwa waɗanda suke na kaba'irud dhunub ne. Idan mutum ya yana tsammanin yana itikafi, tun itikafinsa ya rushe, yana dai zaman masallaci ne kawai, ya dawo da shimfiɗarsa cikin masallaci, amma ba ibadar yake yi ba. Saboda haka a kula da abubuwan da suke rusa wannan ibada. Sai ya yi ramuwar cikin Shawwal ko cikin wani lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi, ya fara itikafi, sai ya ga matansa sun shigo suna yin abin kamar gasa. Sai ya ce albirra aradna bihadha, suna nufin yin aikin nagarta ne da wannan, wato sun nuna gasa ne, saboda biyu sun nemi, saboda Aisha ta nemi izini ta yi itikafi ya bata izini, Hafsa sai ta nemi izini, sai ta nemi Aisha ta nema mata izini, sai ita ma ya bata izini. Ganin su su biyu, duk sauran matan ma kowa sai ya zo ya haimasa a cikin masallaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk a kwashe haimomin, shi ma itikafin ya janye ya koma. To sai a cikin Shawwal sannan ya yi itikafin nasa. Saboda haka sai ramawa ake yi ba a cikin Ramadan ba. Saboda haka wanda ya fita itikafin sa wannan na kwana 10 ya karye, to zai na ana bin sa bashi, sai ya sake shigowa amma da nufin ya yi itikafi na sauran kwanakin. An fahimta? Mutum ya shigo cikin itikafi zai yi goman ƙarshe na Ramadan, bayan ya yi kwana 1 ko kwana 2 sai itikafinsa ya rushe.
To nan itikafin na kwana 10 yana kansa, sai ya zo sai ya sake niyyar wani itikafi na sauran kwanakin, sannan daga baya kuma ko cikin Shawwal ko cikin wani watan sai ya rama waɗannan kwanakin na itikafin nasa, sai ya rama itikafin kwana 10 da bai yi ba. Hatta kwana biyun da yake sun rushe zai sa su a cikin sababbi, domin ba zai zamanto cewa kwana 8 kawai zai yi ba, kwana 10 zai dawo ya yi, kamar yadda ya zo yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan nasa. Na'am, wanda ya na kwana 5 shi ma haka, ai duk na ba da misalin kwana 10 ne ai dan kai kiyasin yadda kuma zai kasance a sauran. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya tare da malam Sa'idu Al-Ramma, Allah ya ji kan hajiya, amin. Shin ya kamata mutum ya siya wa matarsa yar tsana, kuma ya dace matarsa ta sa masa sarka a kafa da kuma a kai kayyade 'ya'ya? To Aisha radiyallahu anha tana da 'yar tsana, amma saboda ita yarinya ce, ruksar da aka yi ga 'yar tsana ga yara ne domin a nuna, domin a koya musu, domin su shagaltu da wasa, ko kuma domin koya musu wani abu. Wannan malamai sun yi ruksa akan ayi mutumin tuni. Yana ɗaya daga cikin jawaban da lokaci bai ba da dama ba an yi wajen ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawab. Karkashin tamathil, al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya kawo wannan. Kuma malamai suka yi kiyasin cewar dukkan abin da yake ana buƙatarsa domin amfani ga yara wajen koyarwa ko wajen tarbiyya na daga mutumin tumi da zane, babu laifi a yi wannan. To amma ga matar mutum, inda ba ya karamar yarinya ka ɗauko bai, yaushe zaka ce zaka sai mata yar tsana? Ban gane ma'anar wannan. Eh, matarsa yarinya ce babu laifi, ai shine ya ce an yi rukhsa ga ƙananan yara mata su wasan yar tsana. Ya dace matarsa ta sa masa sarka a kafa, eh ado ne, kuma alqur'ani yayi ishara, wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin, kada su rinka buga kafarsu domin su bayyana abin da suke boyewa na adonsu da yake a kafa. Sai dai na'am. Eh na'am, ana cewa yawanci akwai waɗanda suke sanya sarƙar da wata manufa, wanda suke sanya sarƙar da wata manufa, to wannan don gudun tuhuma babu laifi mutum ya guje shi, amma ba wai don haramun ba ne, don saboda kada ya zama, don saboda ka'idar wato nisanta daga mawaqi'ul fitan, wuri wanda yake na fitina. Waɗansu sun sanya shi ya zamanto alama na kasancewar masu wata irin ɗabi'a mummuna, to don gudun wannan sai babu laifi a guji wannan saboda haka. A ƙayyade iyali, ƙayyade 'ya'ya, wannan mun sha amsa wannan tambayar kan cewa idan an yi ne domin maslahar lafiya, domin maslahar inganta lafiya na ita matar ko kuma na kansu 'ya'yan, don a samu ba da tazara, babu laifi. Amma ƙayyade iyali na kan cewa a tsayar da haihuwa har abada, kan matsalan a cire mahaifa ko kuma shi namiji a yi masa dandaka ko a je a sa shi yadda yake ba zai sake haihuwa ba saboda gudun wato a samun 'ya'ya, in aka malamai na wannan zamanin namu sun yi fatawa akan haramcin haka. Sannan na'am, ya ce Allah yarda da ayyukan malam, Allah ya faranta maka ranar sakamako, amin. Wanda ka fara ta azumi ta kama shi sakamakon mu'amala da iyali ko istimna'i cikin Ramadan, kafara ɗin azumi 60 zai yi, sannan azumin a jere zai yi su. Wanda kafarar karya azuminsa saboda saduwa da iyali ko saboda fitar da maniyi ta fuskar jin daɗi, wanda duk yayi wannan kafarar da ta kama shi a abubuwa guda uku ne bisa tartibi. Abu na farko, ya yanta bawa. In ba shi da bawa ko baiwa da zai yanta, sai ya azumi 60 a jere. In ba shi da ikon yin azumin 60 a jere saboda larurar lafiya ko wata larura wadda za ta hana shi yin azumin, to sai ya ciyar da miskinai guda 60. Wannan kafara ala tartib take, bisa wannan tartibi. Saboda haka azumin ka wannan kafara 60 ne kuma a jere ne, kamar kafarar kisan rai take. Sannan idan azumin ya fi guda ɗaya wanda zai yi kafara, kowanne sai ya yi masa kafara. Idan bai riga ya yi kafara ba, idan azumin sun kasance masu yawa ne, Ba idan ya yi wannan abun amma bai yi kafara ba, to ka'idar kafara shine suna shiga cikin juna. Idan bai riga ya yi kafara ba, kafara ɗaya ta wadatar akan waɗannan azumi waɗanda ya zamanto ya karya su da wannan kafara a bisa ka'idar kafara. A bisa ka'idar kafara, domin ka'idar kafara shine idan mutum bai yi ba to suna shiga cikin juna, kamar yadda yake a kafara aikin hajji, kamar yadda yake a kafara aikin hajji inda Ibn Qudama yayi ishara ga wannan a cikin Al-Mughni. Amma idan yayi kafara sannan kuma sai ya sake yin wata, ya sake yin wani, to wannan zai sake mata kafara, ba zai ce waccan kafara akan wannan wato saduwar ne da yayi ba. Wannan ita ce ka'idar kafara. Idan kafara suka ta'ad, na'am, hatta na kafarar rantsuwa, a banda kafarar rantsuwa, banda kafarar rantsuwa, kafarar rantsuwa kowace mutum zai yi ta daban ne, hukuncinta daban. Amma wannan saboda jinsin su ɗaya, idan mutum yayi bai riga yayi kafara ba, to kafara ɗaya za ta wadatar masa. Amma wannan na yi kiyasi ne akan kafarar fidiyar aikin hajji. A banga ba ina ambata muku ba ne daga nassin malikiya, daga nassin malikiya wanda suka fi kowanne tsanantawa akan babin kafara. Dan haka insha Allah gobe in akwai istidraki zan yi istidrak akan wannan, in babu istidrak kuma magana tana nan zan tabbatar da ita gobe insha Allah. Amin. To shikenan, ai ɗaya to wannan addu'a ce ko bikinsa bayan sallah yana neman addu'a, Allah ya sa abin ya zo min da sauƙi kuma ya hore min ya ba mu zaman lafiya, amin. Mu ma akwai jikar mu yar mu wanda yake za a yi bikinta bayan sallah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa a yi lafiya, Allah ya sanya albarka a ciki. A nan masallacin ma za a ɗaura auren. Sannan akwai wanda suke applying aiki ad hoc ne na aikin hajjin bana, sun biya amma har yanzu ba su kira su ba, don Allah a yi musu addu'a. To Allah ya sare ya biya muku bukatunku, Allah ya biya mu dukkanmu bukatunmu na alkhairi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah jalla wa ala ya ce wa ma yastawi al-bahran, wato koguna manya guda biyu ba daidai suke da juna ba, ba su daidai da juna ba. Hadha azbun furat, wannan ɗaya daga cikin wato kogunan guda biyu azbun mai daɗi ne, furatun mai daɗi sosai, daɗin da yake karya kishi. Sa'ighun sharabu, kwankwaɗarsa mai sauƙi. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma mai zartsi, ujaj mai tsananin zartsi. Wa min kullin ta'kuluna lahman tariya, daga kowanne daga cikin kogunan guda biyu kuna cin nama mai taushi ɗanye wanda yake sabon nama ba wanda aka busar da shi ba. Wa tastakhrijuna hilya, kuma kuna fitar da kayan ado Su ne lu'ulu'u da marjan, talbasunaha, da kuke yin ado da su, da kuke sanya su kuna ado da su. Wa taral fulka fihi mawakhir, kuma kana ganin wato jiragen ruwa fihi a cikin kowane ɗaya daga cikinsu, mawakhir suna keta ruwa, litabtagu min fadlihi, wato suna keta ruwa da tafiya domin ku nema daga cikin falalarsa ta hanyar yin tafiya domin kasuwanci da kuma domin ayyukan ibada da kuma domin sauran biyan bukatunku na halal. Wala allakum tashkurun, kuma domin ko wato domin fatan cewar ku yi godiya ga Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki jawo hankali ne ya zuwa ga wani dalili akan ƙudurarsa, shine ayoyin Allah da ke cikin tsakankanin wato da ke doron ƙasa. Can Allah ya yi bayani akan ayarsa ta wato ta saukar da ruwan sama da abin da ke ciki na ayar Allah, sannan kuma ayarsa a cikin halittar ɗan adam da abin da ke ciki na gwanintar Allah, wanda ba wanda ya isa ya wannan in ba Allah ba. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wata aya babba, ita ce ayar da ke doron ƙasa, ayar teku. Kun san duniyan nan kusan kashi 4 cikin 5 na abin da ke bayanta ruwa ne. Wato to kuma ruwan nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi wato daban-daban, amma ga su ruwa ne guda ɗaya, kasancewarsu guda ɗaya bai ba shi ɗabi'a tasa ta ƙashin kansa ba, ballantana a ce shi ya kansa, ballantana a ce nature ita ta yi shi. An bambance shi ya zamanto nau'i daban-daban, wanda wannan yake nuna irada. Takhsisi a keɓance abu da hali guda ɗaya ya nuna hikima da tsari, ya nuna akwai tsari. To wanda ya wannan tsarin Allah ne. Sun san gumaka ba su yi wannan ba. Yanzu kamar 'ya'yan itatuwa ne, wa nufaddilu ba'd yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ana shayar da su da ruwa guda ɗaya amma su zamanto daban. Hatta a cikin jinsi guda a fifita wani a wajen ɗanɗano bisa wani, kuma da ruwa guda ɗaya ake saukar da su. Kaga kenan ba a ƙashin kansu suka mayar da kansu haka ba, sa su aka yi suka zamanto ba haka ba. To waye sa su? Tsarin Allah ne. To wannan aya ce da take nuni akan tsarin Allah saboda wannan taksis. Ruwa jinsi wato in ka ɗauki alal misali a wajen Larabawa, manyan kogunan nan da suke cikin Iraq, wato a Dijila da Al-Furat, Tigris da Euphrates, wanda suke tohowa tun daga duwatsun kudancin Turkey, daga nan waɗannan kogunan suka taho, suka keta ƙasar Iraki, suka kwarara ruwansu cikin tekun Al-Khalijul Ajam, Khalijul Ajam, Persian Gulf ko kuma Arabian Gulf, inda wato daga ta wajen ƙasar Basra, inda ta haɗu gefe nan ga Iraq, ɗaya gefen ga Kuwait, ɗaya gefen ga Iran. A nan suke kwararar da ruwansu. Ruwan da waɗannan koguna yake da shi ruwan kogi ne mai zaƙi, mai daɗi, mai daɗin sha, mai sauƙin haɗiya, mai kashe kishi. Shi kuma in ya shigo, yana shigowa sai ya haɗu da wani ruwan, su haɗu a ciki, amma kuma ga wannan ruwan shi kuma na wato a Persian Gulf, shi kuma mai zartsi ne, ruwan teku ne mai zartsi, mai tsananin zartsi, mai gishiri, wanda ba za a iya shansa ba. Kamar yadda ya zo aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna hawa cikin teku kuma muna ɗaukan ruwa ɗan ƙanƙani, idan muka yi alwala da shi za mu kishi saboda ruwan teku ne. Afana tawadda'u min ma'il bahar, za mu iya yin alwala da ruwan teku? Yace huwa tuhuru ma'uhu alhillu maitatuhu, shine wanda yake ruwansa tuhur, mai tsarki ne, mai tsarkakewa, kuma dabbobin da suka mutu a ciki wato halattattu ne, sun halatta. To a shahid, wannan ruwan mai zartsi ga wannan kuma ya zo ya haɗu da shi mai daɗi, amma ba su haɗe ba, sun zamanto a tsakankaninsu a ce daɗi-daɗi, zartsi-zartsi. A'a, haka suke, in suka zo kawai sai su rinka komawa. Wannan ba zai bainahuma barzakhun la yabghiyan, tsakankaninsu akwai shamaki, Ba sa ƙetare shi. In wannan ya zo sai ya juya. Kowa saboda density ɗinsu daban ne, saboda haka wannan physical, wato physical laws ɗin da Allah ya sanya ya sa ba za su cakuɗa da juna ba. To wanda yake yin wannan ya nuna kan cewa akwai tsari a cikin halittarsa. Haka ya tsara. Shi ya physical laws ɗin, laws of density ɗin da ya sa ba sa haɗuwa ɗin, shi Allah shi ne ya yi. Gumaka ba su yi wannan ba. Wani duk wanda ake bauta ma ba Allah ba bai yi ba. Sannan nature wadda take ba a santa ba, ba ta yi wannan ba. Bal tsari ne na Allah ya sa dole abin yake tafiya a haka. Wanda ilimi shine ka je ka karanta wannan tsarin na Allah ka fahimce shi. To in ka karanta ka fahimce shi, ka yi imani, to wannan shine ka ba mu ilimi haƙƙinsa. Amma in ka karanta ka fahimce shi, ka yi inkari, to wannan shine kafirci. Wannan shine kafirci. To a cikin wannan aya ce akan kaɗaituwar Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce ga su dai kun ga ruwa ɗaya ne amma sun zamanto daban, to kowanne daga cikinsu kuma kuna cin nama wanda yake daddaɗa mai sauƙi mai taushi sabo, ba wanda sai an je an mayar da shi mai ake kiransa manda ko banda, ba sai an mayar da shi banda ba. Sabon naman kifi shine naman da ake kowanne ana samun kifin kogi, ana samun kifin teku. Dukkan dabbobin da ake ci na ruwa ana samun na kogi, ana samun na teku. Ruwa guda ɗaya ne amma gashi duk kuna fitar da nama wanda yake kuke mai daɗi. Kun ga an sifanta kifi da cewa tsari, wato mai taushi ne kuma wanda yake ɗanye. Sannan kuna fitar da kayan ado, su ne abin da ake haƙowa, ake shiga wato ai nutsu don aje a ɗauko su na wato ƙasusuwan kifaye da suka daɗe a cikin ruwa. In suka daɗe a cikin ruwa shine za su zamanto emeralds, wato kyawawa abubuwa ne na ado wanda yake su ba dutse ba, su ba diamond ba, amma halittar asalin ƙasusuwan jiki ne suka koma haka, ko kuma waɗansu wato itatuwa har suka koma suka zamanto haka bayan shekaru masu yawan gaske, da kuma duwatsu ɗin waɗanda suke a cikin ƙasa, a cikin teku, wanda ba za ka taɓa samun su ba sai a cikin ruwa. To ana samun su a koguna, ana samun su a cikin teku. To sannan kana ganin jiragen ruwa a cikinsa. In kuka kula a cikin suratul Nahl, Allah ta'ala ya ce wa taral fulka mawakhira fihi walitabtagu min fadli. Nan kuma ya ce wa taral fulka fihi mawakhir litabtagu min fadlihi. A can aka ce mawakhira fihi, kana ganin jiragen ruwa suna keta ruwa a cikinsa, kuma domin ku nema daga cikin falalarsa, sai aka yi atafi wali tabtagu min fadlihi. Da yake a can ana ƙididdiga ni'imomin Allah ne. Saboda haka jirgin ruwa yana tafiya a cikin teku ni'ima ce. Ku nema daga cikin falalar Allah a cikin tafiye-tafiyenku a cikin teku wata ni'ima ce. To da yake abin da ake so a nuna shine ni'imar Allah a cikin jirgin ruwa da yake keta ruwa, sai aka so makawo mawakhir, kana ganin jiragen ruwa suna keta ruwa a cikinsa. A cikinsa ɗin ba shine muhimmi ba, amma a nan suratu Fatir da yake ayar ta zo ne ta bayanin, da yake ayar ta zo ne ta bayanin ayoyin halittar Allah. Ayar ita ce wato ruwa wanda yake launi da teku, ruwan teku ko kuma ruwan teku da ruwan kogi daban suke wajen ɗanɗano, amma kowanne daga cikinsu kana ganin jiragen ruwa a cikinsa. To ihtimamin da cewar a cikinsa jirgin ruwan yake tafiya duk da bambancinsu, shi yasa sai aka kaddamar da azzarf ɗin, aka ce wataral fulka fihi, kana ganin jiragen ruwa a cikinsa, kana ganin jiragen ruwa a cikinsa, jirgin ruwa da girmansa, da girmansa, amma gashi yana kan ruwa, ruwan da ba za ka iya takawa ke tafiya a kansa ba, amma gashi ya ɗauki jirgin ruwa. To kaga aya ne da yake bayanin na aya ne, kana ganin jirgin ruwa a cikin jiragen ruwa a cikinsa suna keta ruwa domin ku nema daga cikin falalarsa. Wato cewa wannan aya ce da Allah ya yi muku, ya hore muku jirgin ruwa Ya hore muku ruwa, ruwan teku da ruwan kogi, domin jirage su rinka tafiya a ciki domin ku nema daga cikin falalar Allah. To wannan aya ce da yake bayanin aya ne akan ayar ita shi kansa tekun, sai aka so maƙaddamar da ambatansa, aka ce wataral fulka fihi mawaqi, kuma sai ba a kawo wawu na atsafi ba dan makamin ba makamin kididdiga ni'imomi ba ne, makamin bayanin aya ne. Wato ayar Allah ce cewar ya hore muku teku dan jiragen ruwa su rinka tafiya suna keta ruwa a cikinsa domin ku nema daga cikin falalarsa. Wato cewar kenan ya tsara wannan da hikima. Hikimar shine ya hore muku yadda za ku rinka tafiya a cikin teku kamar yadda za ku rinka tafiya a ban ƙasa. Yadda duniyar nan ta zamanto cewar mafi girman, mafi yawanta ruwa ne ya rufe ta, da ba zai yiwu a yi tafiya ba sai a bayan ƙasa, da zai zamanto akwai takura. Amma sai Allah ya tsara tafiyar yadda hatta cikin ruwa ma za ku iya yin tafiya. To wannan aya ce ta Allah, shi yasa sai aka kaddamar da fihi a nan maimakon a can suratul Nahl. To sannan Allah ta'ala ya ce yulijul layla fin nahar, yana shigar da dare a cikin rana, wa yulijun nahara fil layl, yana shigar da rana a cikin dare. Ma'ana yana shigar da abin da yake da dare ne yan sai ya zo banto rana. Da ƙarfe 7 dare ne, amma sai ka ga wato ya shigar da shi cikin rana, ƙarfe 7 ta dawo rana, rana ba ta faɗi sai wajen 7 da wani abu. Wani lokaci kuma ƙarfe 6 kana ganin rana, amma wani lokaci sai ka ƙarfe 6 har rana ta riga ta faɗi, an ta zamanto dare. To wannan jujjuyawar kuma yana juyawa bisa tsari, wannan duk yana aya ce a cikin tsarin Allah da yake nuna kan cewar dukkan abin da yake tafiya ɗin nan a bisa tsarin Allah yake. Saboda haka lissafin da za ka yi, tunda kaga lissafi ne za ka yi na adadin na kowace rana, minti nawa ne wato ake shigar da dare cikin rana, ake shigar da rana cikin dare. Lissafi ne wanda yake baya canzawa. Shi yasa idan shekara ta kewayo, kamar yadda yake a bara haka zai kasance a bana, haka zai kasance a baɗi. Shi yasa ake iya lissafi har ai kalanda, har ma a sa maka agogo wanda daga zarar lokacin faduwar rana yayi zaka ji ya ƙirga maka yayi tsit. Kuma ake yin app a cikin kwamfuta duk saboda me? Saboda Allah ya sanya abin bisa tsari. Shi ya tsara wannan. Waye wannan tsarin in ba Allah ba? Ba wanda zai zo ya bugi ƙirji ya ce shine ya tsara wato cosmic clock, abin da ake ce ma agogon yanayi, wato agogon da duniya gabaki ɗaya da taurari da sauransu suke tafiya a kai. Ba wanda zai ce shi yayi wannan in ba tsarin Allah ba. Sannan ya ce wasakhara shamsa wal qamar, ya hore rana da wata, kullun yajri li ajalin musamma, kowanne daga cikin su yana gudana, yana tafiya a cikin falakinsa, a cikin wato a falakinsa, wato hanyarsa da Allah ya yi masa, shine wato axis, shine mene, na'am, orbit, a cikin orbit ɗinsa, na'am, kowanne ya tafiya a cikin falakinsa kuma baya canzawa. Li ajalin musamma, ya zuwa ga ajali abin ambato. To wannan bayani ne daga Allah kan cewa wannan tafiyar da rana da wata suke yi ya zuwa ga wani ajali ne abin ambato. Kuma shi yasa hatta wato a ƙa'idodin tafiyar halittun sama ɗin, masu lissafi suna ganin kan cewa lokaci zai zo wanda tafiyar rana ɗin nan da tafiyar wata za ta zo ta tike, za ta zo ta tike. Saboda lissafin nasu da yadda tsarin gravitation yake da sauran tsare-tsaren, abin da ma suka ɗan samu na ishara a kai, akwai lokacin da zai kare, amma yaushe ne zuwa nan zai zamanto ba su sani ba. To kaga wannan shine ba wahayi, shine zai tabbatar mana cewa ya zuwa ga wani ajali ne abin ambato. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. To wanda yayi wannan shine Allah Ubangijinku. Lahul mulk, mulki nasa ne shi kadai. Kaga babu wanda ya isa ya sa baki ko ya canza wannan tsari na Allah. To kaga wannan ya tabbata da kadaituwar mulkin sa. Wallazina tad'una min duni, waɗanda kuke bauta ma ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba sa mallaka ko da rigar ƙwallon dabino. Kun san ƙwallon dabino ba ana kuna ganin sa da 'yan riga ba?
Yanzu cikin azumi masu cin dabino ai duk kuna ganin wannan rigar. To wannan shi ake kira qitmir. Ana cin wannan? Ba sai dai kawai dai sai a jefar shi da shi ba? Eh? In dan yawanci in danye ne, ai dama wannan a rutab ake ganin sa. Wataƙila abin da ya sa mutane da yawa ba su san shi ba kenan. Akwai wanda ba san wannan rigar ba ko? Eh? In busasshe ne yana bushewa. Eh, yana bin naman dabina. Amma idan ɗanyen dabino ne rutab, in ɗanyen dabino ne za ka gan shi ya lulluɓe ƙwallon, da ya lulluɓe ƙwallon ba a ci. To kaga wannan shine abin da yake za ka ci dabinan, ƙwallon za ka yi amfani da shi domin ka ba mu raƙuminka, don raƙumi yana cin ƙwallon dabino. Amma wannan rigar fa jefarwa ake, jefarwa ake. To Allah wato wajen nuna wulaƙancin waɗanda ake bautawa, Allah ya ce to kowannen rigar ba su mallaka ba, ballantana su mallaki halittun manya-manyan halitta na Allah. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun kira su ba za su ji addu'ar, ba za su ji roƙonku ba, ba za su ji kiranku ba, ba za su ji addu'arku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, da ma za a kaddara cewa sun ji, ba za su amsa muku ba, ba za su ji ba saboda ba sa magana, sandararru ne, matattu ne. Da za a kaddara cewa sun ji, ba za su iya baku amsa ba, ba za su iya baku abin da kuke nema ba. Shi ko Allah, alamar cewa Allah yana nan samamme ne, ujibu da'watar da'i, ina amsa addu'a mai roƙona, shi yana amsa addu'ar wanda yake roƙansa. Amma su kwafa ba sa yi, da ma za a kaddara sun ji, ba za su amsa muku tambayar ku ba, saboda ba su da kudura, kuma saboda sun barranta daga gare ku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar alkiyama za su kafurta da shirkar da kuka yi musu, za su ce za su barranta daga gare ku. Ranar alkiyama waɗanda duk ake bauta ma, duk da yake matattu ne sandararru, amma za su barranta, za a raba gari tsakaninsu da wanda suka bauta musu. Sifofi guda uku Allah ya ambata na gumaka wanda yake rusa asasin aqidar shirka. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka labari kwatankwacin mai cikakken sani da wannan labarin, shine Allah. Wato Allah jalla wa ala ya yabi kansa akan wannan bayanin da yayi na bayanin waɗannan ayoyi da kuma nuna gazawar waɗanda suke abu ake sanya su abokan tarayyar Allah. Wani fassarar wala yunabbi'uka mithlu khabir da aka yi shine babu mai baka labari irin wanda yake ya san kansa. Wato ranar alkiyama da su gumakan za su zo su barranta, su ce ma kuntum iyana ta'budu, ba mu kuke bauta ma ba. Za su ce ma kuntum iyana ta'budun, ba mu kuke bauta ma ba. To akwai wanda zai baka labarin barranta daga bautar irin wanda ake bauta ma ya zo ya ce ni ba ni ake bauta ma ba? Su ne suka fi kowa sanin cewa su ba bauta musu ake ba. To wata fuska ta wala yunabbi'uka mithlu khabir kenan, wanda Ibnu Atiya yayi ishara gare ta, duk da yake mafi shahara ita ce fuskar farko, cewa wannan ishara ne ga Allah, cewa babu mai baka labari kamar wanda yake mai cikakken sani da wannan labarin shine Allah. Ba a ce wato wala yunabbi'uka mithlu al-khabir bi kulli shay ba, mithlu al-khabir bi kulli shay, sai kawai aka ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, aka kawo shi da tankiri, tankiri na ta'zim, na girmamawa. Babu mai baka labari irin mai cikakken sani da wato komai da komai. To sannan Allah ta'ala ya ce
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan khitabi ne ya zuwa ga waɗanda aka janyo hankalinsu su duba ayoyin Allah da kuma irin wa'azin da ya gabata a farkon wannan sura da wa'azi da tunatarwa. Kada a rudu da rayuwar duniya, kada a rudu da shaidan, da kuma ayoyi da suke nuni akan kaɗaituwar Allah. To bayan wannan, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira mutane domin a sajjala musu, a nuna musu kan cewar duk wannan bayanin da aka yi, da ake neman kansu imani, ba wai don Allah yana buƙatar imaninsu ba ne. Saboda haka su bar ganin kan cewa su wato su mawadata ne, musamman manya ne, ba su da wata buƙata, akan cewar wannan yana nuna kamar wai zawarcinsu ake kansu zo su shiga cikin addini ko makamancin wannan. Sai Allah ta'ala ya tabbatar ma mutane talaucinsu da yake shine a cikin asalin halittarsu. Yace ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne ya zuwa ga Allah, ba shine yake mabukaci ya zuwa gare ku ba. Shi yasa ya zo da sigar al-qasr, antum al-fuqara'u ila Allah, lallahu faqirun ilaykum, ba Allah ne mabukaci ya zuwa gare ku ba. Shine ma'anar wannan uslubin a cikin larabci, dinda ba a faɗe shi ba, amma ana fahimta akan cewar ana nufin cewa ku mabukata ne ya zuwa ga Allah kawai, amma shi Allah ba shi da buƙata ya zuwa gare ku. Kowa fakiri ne ya zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Shi ko Allah shine mawadaci, shi shine wanda yake mawadaci, wadata mutlaka ga barin halittarsa, babu ta wata fuska da yake da bukatuwa ya zuwa ga halittarsa. Da'arsu ba za ta amfane shi ba, ma'asiyarsu, sabansu da kafircinsu ba zai cuce shi ba. Amma kuma duk da yake shi mawadaci ne, to kuma fa shine alhamid, mai yabo ne, mai yabo ne, yana yabawa idan an masa, ba dan yana buƙata ba, amma in aka yi masa, aka nuna godiya, aka nuna da'a gare shi, to yana yabo. Abin yabo ne shi Allah, yana yabawa da abin da aka yi masa. Don saboda ka san akwai wanda yake saboda sifar wadata bai ma duna cewa ya ma damu da komai ba, wadatar tasa ta kai yanda yake bai san ma ana yi ba. Ka duba ka ga a irin manya-manyan hafsoshin soja, idan suka taho da wannan sandan nasu ana sara musu, kallon ma mutumin ma ba sa yi, kallon kurtu ma ba sa yi, ai ba san ma ya ma yi ba. Eh, ai dolansa ne kawai, bai san ma ya yi ba. To wannan kaga ga wadata amma ba shi da abin yabo, ba shi da akhlaq, babu ɗabi'a. An koya masa ba wai ana ganin in ya nuna ma ya san ka wai za a raina ka. To shi ko Allah ba haka yake ba. Allah ta'ala cewa in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, in kun butulce to Allah mawadaci ne gare ku. Wa in tashkuru yardahu lakum, in ku kun gode zai yarje muku. To shine al-ghaniyul hamid. In yasha yuzhibukum, in yaso sai ya tafiyar da ku. Wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da waɗansu halittu sabo, ya zo da wata halitta sabuwa. Wato idan ana kiran ku ku imani da nuna ayoyi da wa'azi da tunatarwa, ba wai zaurancin ku ake ba. In ba ku yadda ba kuka ki, to Allah yana da ikon ku tafi sai ya kawo waɗansu wanda su za su bauta ma Allah, sai ya kawo waɗanda su za su zo su bauta ma Allah, ba za su yi tarayya da shi a cikin bauta ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kuka juya sai Allah ya musanya ku da waɗansu. Kar ka taba tsammanin kai babu makawa sai da kai. Ina tsarin Allah sai ayi ba kai, ba ruwan Allah sai ayi ba kai. Kuma a zo din kana gani kaga an kawo waɗansu wanda za su. Kana takama kana da ilimi, kana takama kana da ilimi, kana ci da addini da iliminka, kana gani sai Allah ya kau da kai ya kawo masu ilimin wanda za su zo su yi ilimin, su ba mu ilimin haƙƙinsu, ka zama to ɗan kallo. Ka zo kai ta babatu cewa ka gansu kawai yara ba san komai ba, ba wanda zai saurare ka. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. To haka Allah yake, in ya sha yuzhibukum, in yaso sai ya tafi da ku, ya zo da halitta sababbi. Kuma ma zai iya Allah ya tafi da halitta, ya zo ya faru, ya zo ya samar da waɗansu halittu sababbi.
Ba an haƙo abubuwan su dinosaurs da sauransu ba, a duniyan nan suka rayu, yanzu akwai alamar su. Allah ya tafi da su, an kawo waɗansu halittu sabo. Kana da tabbas kan cewa yanda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da waɗannan halittun na da, mu Allah ba zai halaka mu ba ya kawo waɗansu halittun sababbi ga baki ɗaya ba mu san su ba. Allah yana da ikon yayi wannan. To yayin da ya zamanto a cikin wannan akwai tahdid, akwai ban tsoro, akwai narko, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya kwantar da hankalin mu'mine, ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, mai ɗaukan nauyi ba za ta ɗauki nauyin wata mai ɗaukan nauyin ba. Wato kar dan an ce za a tafi in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, ku ɗauka hakuma mu'minai in azabar Allah ta zo za ta hada, za ta game da ku. A'a, laifin su ba zai shafe ku ba. Wani mai laifi ba zai ɗauki laifin wani mai laifi ba. Afwan, wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan ba mai gagara Allah ba ne, wato ba mai wuya ba ne ga Allah, wannan mai sauƙi ne. Inna zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne wajen Allah. Wato ba abu ne wanda yake zai buwaye Allah ba ya kasa yi, ba abin da zai buwaye shi. To sannan ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata mai ɗaukan nauyi, wato rai mai laifi ba za ta ɗauki laifin wata rai din ba, ba za ta ɗauki laifin wata rai ba. Saboda haka kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake muku jin kai ne gare ku, amma laifin wani wani ba zai ɗauki laifin wani ba. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, idan ka kirawo wa in tad'u muthqalatun, idan rai mai ɗaukan nauyi wadda take wadda wato wannan ishara ne ga cewa laifi ranar alkiyama nauyi ne. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da nauye-nauyensu akan bayansu. Haka mutum zai ɗauki nauyinsa ranar alkiyama. To idan wadda take aka nauyaya ta almusaqqa, wato musqalatun, wadda aka dora mata nauyi, nauyin yayi nauyi akan ta, tayi kira ila himliha kan a zo a ɗaukan mata wani daga cikin nauyinta, ta kira mataimaki, domin yanda yake al'adar Larabawa suke, sun san cewar dukkan wanda ya shiga cikin wani tashin hankali idan yayi kururuwa mai taimako a zo a taimaka, ko ka san abin da ya daidai ne ko bai yi daidai ba, kawai ka je ka taimaka masa. To shine sai Allah ya ce banda ranar lahira, idan wata mai ɗaukan wadda ta nauyaya da nauyinta ta yi kira kan a zo a taimaka mata da ɗaukan nauyinta, la yuhmal minhu shay, ba za a ɗauki wani abu daga wannan nauyin ba, walau kana za qurba, ko da wanda aka kira kuwa ma'abucin zumunci ne, ko da makusanci ne, wanda idan da za a yi kisa bisa kuskure irinsa irinsa za a kirawo don su tattara raƙuman diya su bayar. To yayin da ranar tashin alkiyama idan mai ɗaukan nauyi na laifuffuka ya durƙushe saboda nauyin da ya ɗauka, sai ya kirawo ɗan uwansa don ya taimaka masa, ba zai zo ya ɗauki wannan nauyin nasa ba, ko da kuwa makusanci ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Kun ga sai aka fara ambatan ɗan uwa, randa mutum yake gudu daga ɗan uwansa, domin su ne cikin asubai. A can kuma cikin suratu Abasa shi kuma aka fara da Albani da ƴaƴa ko? To domin da ƴaƴa da ƴan uwa su ne dama asubai, su ake soma kira don su taimako. To sannan bayan wannan nuna barranta da zai kasance ranar tashin alkiyama, wanda yake ya ƙunshi haƙurƙurtar, ya ƙunshi wato nutsar da zukatan mumine kan cewa kada ku damu, waɗannan waɗanda Allah yake musu tahdidi, waɗanda aka yi musu wa'azi da ban tsoro akan abin da suka yi, laifinsu ba zai shafe ku ba, laifinsu ba zai shafe ku ba. Saboda haka ku kula da ku dai tsakaninku da Allah. Sannan Allah ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Kaifa kadai kana yin gargaɗi ne ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu a fake, wato ba su gan shi ba, ba su ga azabarsa ba, amma suke jin tsoronsa. Ko kuma yayin da suka zamanto a cikin halwa su su kadai, ba a idan mutane ba, amma suke jin tsoron ubangijinsu. Suke jin tsoron ubangijinsu lokacin da suke ci su kadai. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, wanda yake jin tsoron tsayuwarsa gaban ubangijinsa shi shi kadai.
Ba tare da kan cewa wani yana ganin sa ba, lokacin da zai zauna yayi kulle kulle bai yi ba. To Allah manzo Allah sallallahu Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'azinka gargadinka ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu ne a fake. Su ne wato ba sa nan, ba su ga azabarsa ba, amma suna jin tsoronsa. Suna kadai, su kadai ba a cikin mutane ba, amma suna jin tsoronsa. Saboda haka ba riya suke ba, ba nuna wa mutane suke ba akan cewa su masu tsoron Allah ne. Ko kuma yayin da ba su taɓa ganinsa ba, ba sa ganinsa, amma sun san yana ganinsu, suke jin tsoronsa. Wa aqamus sala, kuma waɗanda suka tsayar da sallah. Aka ambace su da waɗannan sifofi guda biyu. Maimakon a ce innama tunzirul ladina amanu, ba a faɗa ba, sai aka keɓance waɗannan sifofi nasu, domin waɗannan sifofin su ne suka fi sanyawa a amfana da gargaɗi. Tsoron Allah a ɓoye da kuma tsayar da sallah. Wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsi. To duk wanda ya tsarkaka, ya tsarkaka ne domin kansa. Wa ila Allahil masir, kuma ga Allah kaɗai makoma take. To wannan sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki yayi yabo ga waɗanda suke su ne muminai wanda suka amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato gargaɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan ne. Saboda haka wannan ya ƙunshi tasliya gare shi cewa kar ka damu da su waɗannan da suke fankama, suna ganin kan cewa su mawadata ne, suna ganin an musu wa'azi kamar zawarcin su ake yi, kamar su ne idan sun zo za su bayar da izza ga addini. Kun san akwai wanda suke ganin kan cewar in sun zo ma ana yin addinin da su kamar taimakon, kamar wato a ai taimaka ma addinin suke yi. Dan ma abin nan kun kira mu mun zo, dan ma muna zuwa wajen abin nan wa'azin. Suna ganin yadda suke yi wani wata alfarma suke ma Allah. Yamunnuna alayka an aslamu, suna yi maka gori wai dan sun musulunta. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kada ku goranta min musuluncin ku, balillahu yamunnu alaikum, Allah shine zai muku gori an hadakum lil iman, ya shiryar da ku zuwa ga imani in kun kasance masu gaskiya. To ga shine sai Allah ya hakurkurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga waɗannan masu jin tsoron Allah a ɓoye, masu tsayi da sallah. To kuma wannan ishara ne ga cewa wannan shine mataki muhimmi a wajen tazkiya, wajen tsarkake kai. Mutum ya zamanto yana tsoron Allah a ɓoye kuma yana kula da sallah sai ya kiyaye ta. Wannan shine yake kawo taskiya. Wa dhakara rasma rabbih, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka wa dhakara rasma rabbih fa salla. Wanda yayi tazkiya ya rabauta, ya ambaci sunan ubangijinsa yayi sallah. Ambacin sunan Ubangiji shine kullun kana tuna Allah, shine jin tsoron Allah a ɓoye kuma sallah. Wannan shine tazkiya, shine tsarkake rai. Saboda haka tsarkake rai ba da karance-karancen waƙoƙi ba ne na yabo, na madahu da sauransu, ba da wannan ba ne, da ambaton Allah ne da kuma kula da sallah, tsarkake ta, jin tsoron Allah a cikin sallah. To duk wanda ya yi tazkiya, yayi tazkiya ne ga kansa, domin amfanin zuwa gare shi ne, ba zai ƙetare zuwa ga waninsa ba. To wannan yana ƙarfafa abin da ya gabata akan cewar kiran da ake ma bayanin ayoyi na Allah da wa'azi da tunatarwa ba don komai ba ne sai don mutum ya tsarkake kansa. Kuma tsarkin nan mutum zai koma ga kansa ne. Dama abin da addini ya zo da shi kenan. Addini ya zo ya tsarkake mutane, ya ba su imani da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. To shi yasa aka zo za a lissafa waɗannan halaye wanda zai nuna fariƙin guda biyu, waɗanda suka karɓi da'awar musulunci da wanda kuma ba su karɓi da'awar musulunci ba, za su yi daidai ba za su yi daidai ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki bayan nan kuma zai ƙididdiga su da yanda ya faɗe su, wa ma yastawil a'ma wal basir, har zuwa ƙarshen su. In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora a nan insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من أهل التوفيق لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، وجعلنا يا ربنا من المقبولين. Akwai ‘yan uwanmu wanda suka nemi yi musu addu'a saboda larurori da suke fama da su, Allah ka amsa musu ka yaye musu. Akwai marasa lafiya waɗansu suna ƙasar waje, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Dan uwanmu Liman Tajuddin, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiyarsa, Allah ka dawo da shi zuwa ga iyalansa lafiya. Akwai Alhaji Umar Shehu Munjibir, Allah ka bashi lafiya, Allah ka inganta masa lafiya, ka dawo da shi zuwa ga iyalansa. Allah muna roƙonka masu neman haihuwa Allah ka ba su, Allah ka azurta su da zurriya tayyiba, mazansu da matansu dukkaninsu muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatunsu, Allah ka azurta su da zurriya tayyiba. Masu neman aure Allah ka yassare musu, maza da mata Allah ka yassare musu samun aure. Ƴan uwanmu samari masu neman aiki Allah ka buɗa musu ƙofofin falalarka, Allah ka saukar da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye tsanani da kuncin rayuwa da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu, Allah ka buɗa mana daga cikin rahamarka da falalarka, Allah ka saukar da rahamarka da falalarka a gare mu, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka saukar mana da rahamarka ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.